Lokacin da abin da ya fara, ni dai kawai na san an ɓoye ni a ɗaki. Aka yi kusan kwana ɗaya ne ko biyu muna cikin ɗaki.
Kwana ɗaya da yini ina ga.
Eh, to sai aka fara ƙona gidaje har aka zo Wajen gidanmu.
wurin gidanku.
Sai wani ya zo ya sa ya fito da mu, ya ce za mu shiga rijiya. Sai wani ya ce a ai in suka zo suka shigo gidan ma, rijiyar ma dutsuna suke ɗauka suke jefawa. Sai ce kawai mu fita ta katanga mu shiga cikin gari.
Ina ya taɓa ka ne sosai?
A gaban wannan magana Inda Adam A.
Me ya faru?
Zango
Na taɓa ban labari.
Ya dai ke dai ina yaro, amma dai akwai abubuwan da nake iya tunawa.
Kana da me memory da ka riƙe a lokacin?
Abin da na riƙe shine a lokacin da abin ya fara,
Zan kuma kunna muku labarin wato Nura M alaƙar su da wato
an yi na farko a na biyu ne shine wanda ya tarwatsa komai.
Wannan labarin duka biyu gaskiya ne da ya faru da jaruman biyu, mawaƙi da mawaƙi, sannan jarumin fim da kuma mawaƙi. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku.
Abin da na riƙe shine a lokacin da abin ya fara, an yi na farko a na biyu ne shine wanda ya tarwatsa komai. So lokacin da abin da ya fara, ni dai kawai na san an ɓoye ni a ɗaki. Aka yi kusan kwana ɗaya ne ko biyu muna cikin ɗaki.
Kwana ɗaya da yini ina ga.
Eh, to sai aka fara ƙona gidaje har aka zo Wajen gidanmu.
wurin gidanku.
Sai wani ya zo ya sa ya fito da mu, ya ce za mu shiga rijiya. Sai wani ya ce a ai in suka zo suka shigo gidan ma, rijiyar ma dutsuna suke ɗauka suke jefawa. Sai ce kawai mu fita ta katanga mu shiga cikin gari. Muka tsallaka, aka tsallaka da mu katanga, muka shiga cikin gari. Da ni da wata kaka ta Hajiya Yalwa, Allah ya jikanta.
Ita ma ta Katangar ta bi.
Ita ma ta katangar ta bi. Muka to ba ita ta haife ni ba, amma Na.
Ita ta riƙe ka.
So ta kama hannuna da wani ɗanta, Baba Ɗanladi, muka bi cikin gari. So an riga an ci mu da yaƙi.
Ok, ba musulman duk ba su nan, Hausa ba.
Ai kashe na kashewa.
An gama. Sun fi yawa ne?
Eh, ai sun cinye garin da yaƙi. Babu wani saranda kawai aka Wanda zai fito.
Kawai aka yi, eh. Kuma suna bibbi ɗaɗɗai suna kashe mutane.
Yawwa. Muka zo wani guri kawai muka gansu sun tare. Sai suka ce maza su ai mata su wuce da yara. Sai ni sai na tsaya. Kuma ina tsammanin a lokacin ban fi shekara
10 ba ko sha biyu.
10 ba. 92. Ban fi shekara 10 ba. Sai na, to na ga ɗan hajin ya tsaya ne ma, sai na tsaya. Ita kuma ta wuce, tana juyowa ta ganna na tsaya, ta kawai ta sake dawo.
Ta zuci kama nan.
Kama ni. Tana ji tana gani ɗanta babba ne, ba ta iya tafiya da shi ba. Ta ja ni ta fita da ita. A gaban mu suka fara musu aiki. Like kaf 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 kaf.
Da adda.
Suka kora mu. Muka tafi, akwai dama rigimar akan wata sabuwar kasuwa ce.
Akan kasuwa.
To sai suka tara duk wanda suka duk 'yan zango, maza da mata, yara da manya, sai suka tara su a kasuwan. A lokacin ba zan manta ba, ita Hajiya Yalwa tana yin kuli-kuli kuma Eh, a gida ake zuwa a saya.
A kasuwar take kawa.
So akwai wani mutum da yake zuwa siyan kulikulin, in ya zo zai tambaye ta irin tuwo da me da me da ake zuba a kwano, suna zuwa su ɗauka su kai wa aladu. To ni na gane shi.
Ɗan kataba ne, eh.
Eh, mun zo kan wannan ɗin sabuwar kasuwan, kawai na gan shi ya zara wuƙa. Kawai ya ce, "Shegiya, ku ne kuna haifan masu gudun garin," saboda ɗanta yana da rufin asiri. So kuma ya san shi, ya san ta, ya san gidan da take, ya san cewa ɗanta yana da kuɗi.
Yana ma zuwa ya sayo.
Ya ɗaga ya haka da wukan kamar zai caka mata, me ya zo zuciyar shi, sai ya juya kawai sai ya mare ta da shi. Ta yi ƙara, ya ce, "Wuce."
Bai dai ƙyale ta, maybe ya tuna wannan.
Ƙyale ta. Kuma sai muka shiga cikin rababbun mutane na wannan, mun duka mun yi kneel down.
Kun yi saranda. To lokacin ba sojoji duk ba su zo ba, 'yan sanda.
Ba su zo ba.
Sai da aka yi kwana 2 ana
Ai da muka yi kneel down ɗin ma, fetur suka ɗauko. Suna ta watsawa, suna ta watsa mana. Suna ta watsawa ta ko'ina ta ko'ina. A lokacin da suke watsawan ne kawai sai muka fara ganin tear gas. Pap pap pap, eh, sai suka fara guduwa.
Da fatan kun ji kaɗan daga tarihin wato shi Adam A. Zango kenan. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu, inda za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban. Za mu ɗora muku na M Inuwa ma da sauran jarumai. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku.
Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.